Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 24 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A nan wajen ta kife tana rusa kuka kamar yadda aka cewa inna da malam sun rasu. Sai da ta kuka mai isar ta, sannan ta miƙe za ta tafi gida. A nan Gogo ya ce bai san zancen ba, domin ya mata wata irin riƙewa ta ban mamaki. Ta ƙara yunƙurin tashi ta kasa, sai kawai ta zauna a wajen tana kuka. Tunda tana ganin wucewar mutane har ta daina saboda dare yayi sosai, kuma inda take zaunen babu haske bare wani ya tunanin tana wajen. Sai kawai ta yanke hukuncin saka hannu ta rarrafe ta ƙarasa gida, domin tsoro ya gama kashe mata zuciyarta. Tana ƙoƙarin saka hannun kafa ta ƙi lankwasuwa, da alama ita ma kafar ta samu matsala. Cikin hakan hasken mota ya haske mata idanuwa, ta koma ta zauna tana kare hasken da hannayenta. Da mamaki a cikin zuciyar Nazir ya kashe motar shi ya karaso wajenta ya tsuguna a gabanta yana jefa mata wani irin kallo. Sai ta tsinci kanta da jin faduwar gaba mai tsananin gaske. Muryar shi a kausashi kamar ba Nazir ɗin da ta sani ba wanda yake mata magana kamar yana jin tsoronta. Ya ce mata, uban me kike a nan ke kaɗai? Da tsananin mamakin furucinsa ta zuba mishi idanuwa tana kare mishi kallo kafin ta ce, ubana nake a wajen. Sai ya saki wani irin murmushi tare da mikewa ya zuba hannayen shi a cikin aljihunsa. Ko baki faɗa ba na san kin riga da kin gane hanyar da idanuwa na ba su kai ba, jahila ragowar ɗan daba. Ya toba mata yawo a saman fuskarta ya tafiye shi ya barta a wajen. Yana tafiye zuciyarsa na raya masa abubuwa da dama a kanta. Cikin gidan su Nuri ya karasa ya shiga da sallama. Duk 'yan kwanan tsakar gida sun barbaje su inna suna gaban tukunya suna tuka tuwon ɗaurin aure. Jin sallama shi yasa inna sakin ledar da take kaɗa kuɓewa ta yafa mayafinta ta karaso wajen shi tana murmushi saboda ba sa sarkantaka da inna da Nazir. Ya kuka daɗe tun ina ƙirga lokaci har na rabu da ku, ina Nuriya ko ta shige ɗaki ne? Ina ta faɗa cike da barkwanci. Sai Nazir ya shiga zulumi ya ce wa inna, ban fahimta ba, ita Nuriya ce ta ce muna tare? Gaban inna ne yanke ya faɗi, nan da nan gumi ya soma koro mata kamar wacce ta gudu. Da sauri ta ce, kana nufin ba kwa tare? Tun wajen 7 na dare fa yaro ya zo ya ce ana kiranta. To na ɗauka kai ne, ashe ba kai ba ne. To ina ta tafi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ta faɗa a tsorace. Sai ya murmushi mai ciwo kafin ya ce wa inna, ni ya tunda na shigo gari na tafi wajen karɓar kayana na ɗaurin aure, daga nan kuma na shiga cikin gari. Yanzu na shigo layin na hange ta a can zube a ƙasa. Gaskiya inna ba zan ɓoye miki ba, wallahi ganin ta da ni a yanzu ya jefa ni cikin zargi. Anya ina wancan ɗan daban ba wata mu'amala ba ta shiga tsakanin shi da Nuriya ba? Duba da irin maganganun da na ta ji a unguwa suna tashi a kansu, wallahi na kawai na kai zuciyata nesa ne, domin ba mutuncinta nake so ba, ita nake so. Amma ta rungumar da ta masa sai da aka turo min ta WhatsApp, amma duk na watsar. Yanzu kuma na ganta a cikin wani irin yanayi, zo mu je ki gani da idanuwanki. Ko kayan mayan ya bata ta sha ne ban sani ba, ya faɗa da tsananin bacin rai. Jikin nan ne ya sanya hankalinta ya mugunta shi, ya tafi Nazir kamar raƙumi da akala zuwa inda Nuriya ke zaune tana kuka. Kama a mafarki ta ji muryar inna a kanta tana cewa, tashi mu tafi gida, ni yanzu tsoro lamarin ki yake bani. Gaban Nuriya ne ya fara cikin kuka ta ce, inna ba zan iya tashi ba, faɗuwa ne kuguna da kafata. Wani kallo inna ta aika mata kafin ta saka hannu ta fusgota, wanda ya saka Nuriya sakin ƙaramin ihu. Maza ki tona akan ki asiri kowa ya ji, cewar Nazir. Da kallon mamaki ta bi Nazir tana auna mai harara. Babu wani sassauci nake janta har zuwa cikin gidan. Ta galabaita nan ta wurga ta daki, wanda hannunta shi ma ya samu damar cewa ya samu ƙarar yin ƙara kamar yadda kogon ta ya ɗazun. In nace ta koma wajen Nazir wanda ta tara a soro ya kife kanshi yana kuka kamar ƙaramin yaro, haka ta shiga bashi haƙuri domin ta da irin san da yake yi wa Nuriya. Wallahi ina zaki iya cutata. Ina son Nuriya kamar raina, amma haɗuwar su ya lalata mata rayuwa, ta zama mara kunya, ba ta shakka kowa a kan shi. Uwa uwa ce inna ta ji zafin maganganun Nazir akan yarta, amma sai ta danne tana ba shi haƙuri har ta samu ya saki zuciyar shi, kuma ya nuna har yanzu yana kan bakar shi na aurenta, wanda hakan da ya shi ya nuna sassan da yake yi wa Nuriya har ya saka zuciyar inna ta sanyi.
Bayan Nazir ya tafi, Inna ta koma ɗaki, hankalin Inna a matuƙar tashi. Ta rufo ƙofar ta janyo hannun Nuriya, wadda tsananin azaba ya saka ta sakin marayan kuka. Haka muka yi da ke dama wajen wancan nan iskan kika je, me miki? Mu ga jikinki. Ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaga rigar jikin Nuriya, wadda ta saki kukan takaici. Tana cewa, haba Inna, kamar ba ke kika haife ni ba, kin kasa gane me zan yi da wanda ba zan yi ba. Wallahi ban taɓa tsallake tarbiyyar da kuka gina na akan ta ba. Amma shigowar asar rayuwa ta ya sa kika sauya, kike kallo na kamar ɗan iska, har ta kai kuna mini kallon mummunan mu'amala muke yi da Asad. Haba Inna, wallahi tunda nake da Asad bai taɓa min abin da kuke zato ba. Sannan kin ɗauki karansa na kin ɗora masa, alhalin ko ganin sa baki taɓa yi ba. Inna, ɗana kowa ne, shi ma uwa ce ta haife shi. Idan zaki san me ke zagaye da shi, inda zaki san da me ke zagaye da shi, da kin sauya ƙudurinki a kan shi. Asad yana da kirki, yana da tarbiyya, yana da tausayi, halin shi mai kyau ne, amma duk kin bikin tsane shi. Ko yau ma ya zo mana akan ya ji magana aure na ne, ya mini bankwana, wanda a garin na jiyo ne na shigo gida na faɗi kan dutse, wanda hakan ya sa na ji wannan ciwon. Na gaya miki haka ne don ki kauda zargi na a ranki. Ina yanzu iskanci cutar kai ne, ba na iyaye ba. Wallahi idan na ɓata rayuwata kaina na cuta. Na ɓata wa kaina rakod a rayuwata da ba lalle ta inganta ba. Ta faɗa tana sakin gurshe kan kuka tare da ɓoye abin da Asad ya mata na wurgota da ya yi daga motar shi, gudun kada Inna ta kullace shi. Ta faɗa tana sakin gurshin kan kuka tare da ɓoye abin da Asad ɗin ya mata na wurgota da ya a mota, gudun kada Inna ta kullace shi. Sai jikin Inna ya sanyi, ta jiyo tana cewa, ki yi haƙuri auta da abin da ne miki. Na kasa tsaye da zuciyata ne akan ki, na ga soyayya ta yawa. Kin san baka shaidar ɗan yau. Daga haka ta miko mata Panadol da ruwa ta fita wajen aikin su. Nuriya jikinta ne ya tsami, tsananin azaba bai bar ta ta sha ba. Ta kwanta a nan wajen, zazzaɓi da baccin azaba suka kwashe ta. Da asuba da kyar ta sallah, ta shiga ban ɗaki ta gasa jikinta, ta rarrafo ta da ɗaki ta shirya. Sannan ta kwanta, ciwon kai mai zafi da zazzaɓi suka fara rufe ta. Nan da nan ta lulluɓe jikinta tana rawar ɗari saboda tsananin azabar da ke damunta. Gida ya kace mai da dangi da abokan arziki, ana ta sabgar arziki. Daga ƙofar gida ma yan ɗaurin aure suna ta cika, domin a ƙofar gidan malam ɗin za a ɗaura auren, kuma ƙarfe 10 safiya ne. Tun wurin Alhaji Isa shi ma ya je ya ɗauki Alhaji kakan Asa suka taho wajen ɗaurin auren, wanda malam ya aika musu da katin gayyata saboda dama can suna da sanayya shi da Alhaji Isa. Wanda kuma zuwa Alhaji Isa wajen malam kan maganar Asad ya sa wannan sanayya tasu ta ƙara ƙarfi, wanda dalilin hakan ce ta sa malam da zai aika a Salisu da katin ɗaurin auren wajen Alhaji Isa ya ce a haɗa har da na kakan Asad ma a kai mishi, wanda Alhaji ya amsa gayyata ya ce insha Allah zai halarta. Shine Alhaji Isa ya je ya ɗauko shi suka zo. Guri ya ɗauki manyan mutane da 'yan unguwa, ango kaɗai ake jira za a ɗaura aure. Dan hatta waliyan amarya da ango sun hallara a wajen ɗaurin auren. Daga cikin gidan su Nazir ya fito sanye cikin farar shaddarsa, ɗinkin riga da babbar riga, ya yi kyau, yana fesa turaren. Umman shi ce ta wanko ƙofar ɗakinsa ta shigo a kusata tana cewa, wallahi Nazir ka auri Nuriya sai ka biya ni nono na da ka sha dan zan da ka sha dan ba za ka auri saura ba. Kana nufin jiya ta abin da ya faru ban gani ba? To ina kallon ku ka ja uwarta kuka je kuka yi munafunci. Wato kai munafiki, so ya rufe maka idanuwanka, zaka auri sauran ɗan daba. Kirikiri yarinyar nan ta rungume gato a gaban jama'a, amma duk ba kai komai a kai ba. To ni ba zan zuba ido ta shigo cikin zuri'ata ba. Tun jiya ina yi wa wan babanka magana ya mayar da ni banza, ya tafi ya bar ni. To kai da na isa da kai, ka je ka ce ka janye ba ka santa. Idan kuma ka ƙetare magana ta, to Allah ya isa. Cikin rawar jiki da Nazir yake yi ya zube a gabanta yana cewa, umma, Nuriya ce rayuwata, ko maza dubu ta biyu ina son ta haka, kar ki raba mu. Ta dariya tana cewa, kai ma sun mallake ka ne kamar yadda uwarta ta mallake malam, sai abin da ta ce a gidan to kwalelanka ta zama matarka. Tana faɗin haka ta juya. Dama tun jiya da dare ganin Nazir ya zo wucewa ya ga halin da Nuriya ke ciki, ya je ya gaya mata, shine ta laɓe tana kallon komai. Kuma dama tun da can Umman Nazir ba ta son Nuriya, kawai tana wa uban Nazir biyayya ne. To kuma abin jiya da gulmar jama'a.
Akan rungumar da Asad ya yi wa Nur ɗin. Su ma sun ƙara yin tasiri a zuciyar mahaifiyar Nazir ɗin. Haka Nazir ya fice daga gidan jikinsa sanyi kalau, yana fita abokan shi da ke jiran shi a waje suka take mishi baya zuwa wajen ɗaurin auren. Mai shelar ɗaurin aure zai fara jawabi akan ƙarasowar ango wajen. Nazir ya miƙe ya share hawayen takaici, a ransa yake cewa shikenan, Nuriya ta zama fitar rabuwa hannunsa. Murya da shi ce, ni Nazir na janye auren Nuriya, abba kada ku ɗaura. Ba na son ta saboda na gane ba ni take so ba. Zaki take so, wallahi ko na aure ta zaman mu zai kasance da cutarwa. Cikin tsananin tashin hankali abban sai miƙe kifa mishi mari yana cewa, zancen banza da na wofi, ni zaka mayar dan iska mara kima? Na tara mutane sannan ka ce ka janye? Da Allah Usman ku ɗaura auren, idan ya aure ta su kashe kansu. Mu zaka mayar ƙananan mutane? Nazir sai ya saka kuka yana cewa, abba ka fahimce ni, na gane ba ni take so ba, Asad zaki take so. Abba kuna kallon kes ɗin da ake a rediyo na amarya ta kashe ango. Kada a haifi ɗan da ba ido. Abba na janye ba ta wanda take so, ni na san ba rabona bace. Tunda na janye ta zama fitar rabo a wajena. Ya faɗa hakan yana mai jin zuciyar shi babu daɗi. Abban shi ne kuma cewa ɗaura Usman, bana buƙatar cewar shi ka ɗaura auren nan kawai. Da sauri Nazir ya tare numfashin abbansa yana cewa, abba na hakura, ni ba zan aure ta ba domin ina zargin suna mu'amala kamar ta mata da miji ita da zaki. Yana faɗin hakan ya bar wajen da sauri. Nan da nan maganganu suka so tashi a wajen. Zaman dirshan abban Nazir yana tambayar su, yana ambatar sunan Allah. Shi ko malam tsabar kiɗi masu hawaye yake sako mishi daga idanuwan shi. Wannan wani irin tozarci ne? A ɗaura da Asad ɗin, ni ne waliyin shi, ni na haifi uban shi, cewar Alhaji cikin fushi. Alhaji Isa da abin ya bashi mamaki matuƙa sai ya zaro kuɗi a aljihunsa ya mika wa Usman kanin malam yana mai cewa, ga sadakin Nuriya nan, ni abokin mahaifin Asad ne, na biya a ɗaura auren da shi. Waje fa sai ya ɗauki surutai kala-kala kafin liman ya miƙe ya soma gabatar da ɗaurin aure. Kwazon sai ji ya kai mai shela ya ce an ɗaura auren Aliyu Muhammad Gadanya da Fatima Yusuf akan sadaki mai daraja. Shaidu sun shaida aure, aure kuma ya ɗauro. Alhamdulillahi, cewar malam yana goge hawaye. Allah kenan mai hana kunyar ranar gaskiya. Alhaji ya miƙo mana hannu suka musafa sannan ya ce, ni na shaida Asad ba mazinaci ba ne, ba wai dan jini na ba ne, amma wallahi Asad ba zai yi zina ba. Amma tunda suna zargin su, to na kashe bakin tsanya, shi sai ya zauna da sauran nashi kurun kus. Insha Allah za mu aiko da kayan lefe da ranar tariya. Cewa Alhaji da ya tashi da sauri ya fita daga cikin taron. Alhaji Isa ya take mishi baya. A daren jiya cikin wani irin mayuwacin hali mai wuyar fasara Asad ya karasa gida. Ko daidaita fakin da motar shi bai tsaya yi ba, ya kashe ta ya barki din a jikinta. Yana rangaji kamar wanda ya sha ƙwaya, tura gate ɗin gidansu ya shiga, yana haɗa hanya yana dafa da bango. Da sauri Ummi da ke fitowa daga kicin ta karaso wajen shi tana saka hannu tana kamo shi jikinta tana furta kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ce ta maimaita zuwa lokacin da suka karasa cikin ɗakin Asad ɗin. Ta zaunar da shi saman katifa. Ya cire hannunsa a nata ya dafe kanshi da ke barazanar tarwatse mishi saboda azabar ciwo. Cikin sanyin murya Ummi ta ce mishi, ka yi addu'a, komai ya zafi maganin shi Allah. A hankali yake motsi da bakinsa alamun yana yin addu'a ne. Haka ya ta nanatawa har zuwa wani lokaci ya samu nutsuwa. Da sauri ta karasa wajen firij ɗinsa ta ɗauko mishi robar ruwa ta balle mishi ta miƙa mishi. Tun da ya kafa kai a saman robar bai ɗauko ba sai da ya shanye ruwan ciki tas. Sannan Ummi ta amsa samun kanshi da kwantar da kanshi a saman jikin Ummi wadda ta saka hannuwanta tana shafa kanshi.